Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Abinda muke kansa ko muke karantawa shine al-mabhasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatun. A ƙarƙashin wannan har yanzu muna ciki inda malam yake cewa wa shirku fahazaruhu fa shirkun zahirun zal ismi laysa biqabilil ghufrani wa huwa ittikazun niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin wa min insanin yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati dayani. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin ƙasida tasa, ƙasidatun nuniya kenan, a cikin baitin da yake kawowa yake cewa wa shirku fahazaruhu fa shirkun zahiru. Yace ita shirka ka tsorace ta, ana maka gargaɗi a kanta, fa shirkun zahiru, akwai shirka wacce take ta zahiri a fili. Zalqismi laysa biqabilil gufrani, ya ce ma'abocin rabe-rabe, ita wannan shirka ta kasu kashi kashi kashi, wacce ba ta karɓar gafara, ma'ana ba a gafarta ma'abocin yinta idan ya zamto babbar shirka ce kuma ya mutu akan wannan. Wa huwa ittikhazun niddi lirrahmani, ya ce shine riƙar wani kishiya ko wata kishiya ga Ar-Rahmanu, ka sanya wa Allah Ar-Rahmanu kishiya. Ayyan kana, diyan da ya kasance kuwa wannan abun min hajarin, na daga dutse ne, wa min insani, ko daga ɗan adam wanda za a bauta masa, ya da uhu, yana roƙonsa, aw yarjuhu, ko yana fatan samun rahamarsa, summa ya kafuhu, sannan yana jin tsoronsa, wa yuhibbuhu, yana son shi, ka mahabbatid dayyani, kamar yadda yake son addayyanu Allah subhanahu wataala mai hisabi. To wannan kaga ya kawo maka nau'ikan shirka. Akwai zahir wacce take a zahiri mai kashi-kashi, wacce irin wannan ba ta karɓar, ma'ana ba a iya gafarta wa ma'abocinta idan ya mutu yana yi. Ka riƙi wata kishiya ka sanya wa Allah Ar-Rahmanu, diyan da abin nan ko ya kasance, ko dutse ne ko mutum ne ko wani abin ne, ka dinga roƙonsa kana fatan samun rahamarsa ko amfaninsa, kana jin tsoronsa, kana son shi kamar yadda kake son Adayyan Allah subhanahu wataala mai hisabi. Yace wala yaqtasiru tukazun niddi inda hazal haddi alan nahwi allazi kana yaf'aluhu al-mushrikuna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ibadati al-asnami fa hasba. Yake cewa baya taƙaita wajen riƙar wannan kishiya a iya wannan haddi kawai, a iya wannan iyaka da ya zo aka baka. Sai dai ya ce yana iya kasancewa a wala yaqtasir ittikazun niddi inda hazal haddi ala nahwi allazi kana yaf'aluhu al-mushrikuna ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baya taƙaita riƙar wannan kishiya da ake sanya wa Allah a iyakance shi a iya wannan haddi da ya zo, kamar yadda mushrikai suke aikatawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min abadatil asnami, na daga wannan ibadatul asnam da suke bautar gumaka. Bal hunaka suwarun uqra min suwar shirki, ya ce bari ma dai akwai wasu surori Yanayika, hanyoyi na daban da ake yin shirka na wannan nau'o'in shirka. Ba wai shirka ta taƙaita kaɗai a iya shirkar da mushrikai suka yi a zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu sababbin abubuwa wanda aka farar da su bayan shuɗe waɗancan mutane. Yace kal istighasati bi ghairillahi, kamar neman agaji da wani Allah subhanahu wataala, wal khawfi min ghairillah, da jin tsoro ga wani Allah maɗaukin sarki, war rahabatu wal khashyati min ghairihi, da jin tsoro ga waninsa shi Allah subhanahu wataala, wa ta'aliqir raja'i bi ghairihi, da kuma rataya fatanka ga wani Allah maɗaukin sarki, ya zamto ka ɗamfaru, ka sanya kwaɗayi da fatan samun wani abu a wajen waninsa. Faqad takunu al-andadu ala shaklin wa rasmin wa suratin mukhtalifatin tamman an surati allati kana yuzawiluha al-mushrikun. Yace yakan iya kasancewa a samu kishiyoyi a yanayika da surori da wasu hanyoyi mabambanta, wanda kwabo da kwabo ya zamto yanda aka bautawa ko kuma yanda suka yi irin waccan shirka ɗin magabata da suka gabata zai zamto iri ɗaya ne, kamar yanda mushrikai suke aikatawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ya nuna maka cewa ashe kishiyoyi da ake iya sa wa Allah subhanahu wataala akan iya nau'anta su, akan iya kawo su a surori daban-daban daban-daban mabambanta, amma iri ɗaya ne yanayin bautar da ake da inda iri ɗaya ne yanayin bautar da ake da yanda waɗancan mushrikai suke aikatawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ce fa kam minan nasi illa man rahima rabbuka qad ittakhadha andadan ma'allahi aw min dunihi yuhibbunahum ka hubbillahi aw ashadda min hubbihim lillahi ta'ala. Yace nawa ne daga cikin mutane sai dai wanda Ubangijinka ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya tsame shi. Zaka ga mutum ya riki kishiyoyi tare da Allah maɗaukin sarki ko waninsa, aw min dunihi kenan, ko wanin Allah maɗaukin sarki, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah subhanahu wataala, aw ashadda min hubbihim lillahi ta'ala, ko kuma mafi tsanani fiye da yanda suke son Allah subhanahu wataala. Wa qad yake cewa wa qad nuqishat mahabbatu hadhihi al-andadi ala jidrani qulubihim. Yace hakika an zana, an sanya wannan soyayyar waɗannan kishiyoyi akan zukatansu waɗancan mutane. An riga an sanya ta, ta yi nisa, ta lulluɓe wannan zuciya da Allah yake cewa wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufri. Suka sha wannan soyayyar ɗan maraƙin, wa ushribu, aka shayar da su soyayyar wannan ɗan maraƙi, bi kufrihim, da wannan kafircin su, har suka kai suka bauta masa. To a nan ma malam yake cewa hakika an yi alama, an yi zane, an sanya soyayyar waɗancan kishiyoyi akan zukatansu. Wa qaddamu laha min kamaliz zulli wal inqiyadi wat taslimi wal iz'ani wal mahabbati war rida ma lam yuqaddimuhu liman yastahiqqu al kamal zulli ma'a kamalil hubbi, wa huwa Allahu jalla jalaluhu wahdahu la sharika lah. Yace saboda haka sai suka gabatar a gare su waɗannan kishiyoyi dukkanin wata cikar nuna ƙasƙanci da miƙa wuya, shine da sallamawa da miƙa wuya da kuma rusunawa da soyayya da yadda irin abin da ba su ƙaddamar da shi ba ga wanda ya cancanci a kyautata ko a kai matuƙa wajen ƙasƙantar da kai a gare shi, tare da kuma kamalar soyayya shine Allah subhanahu wataala. Wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya.
To kaga ana sai ce irin waɗancan mutane da suka riƙi kishiyoyi ga Allah subhanahu wataala sun gabatar da dukkanin ƙasƙantar da kansu da miƙa wuyansu da sallamawarsu da risinawarsu da soyayyarsu da yardarsu ga wani Allah, wanda ya fi cancanta da wannan ɗin shine Allah subhanahu wataala. To amma kuma ba su gabatar da hakan a gare shi ba. Wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Wa qad zakara Allahu hadha sinful khabis, wa qad zakara Allahu hadha sinful khabis fi qawlihi ta'ala. Hakika Allah madaukin sarki ya ambaci wannan yanayi ko wannan kala wacce take mummunar yanayi da aka kawo fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin sa madaukin sarki da yake cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙar saɓanin Allah kishiyoyi a matsayin kishiyoyi ga Allah, yuhibbunahum suna son su, ka hubbillah kamar yadda suke son Allah maɗaukin sarki. Amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah, hakika waɗanda suka yi imani suna tsananin so ga Allah subhanahu wataala. Ai wallazina amanu ashaddu hubban lillahi min ashabil andadi li andadihim, ana nufin waɗanda suka yi imani suna tsananin soyayya ga Allah subhanahu wataala fiye da ma'abota waɗancan kishiyoyi da suke son wannan kishiyoyin nasu, fiye da waɗancan mutane wanda suka sanya kishiyoyi ga Allah suke son su ga wannan soyayya da suke wannan gumakan nasu. To su masu imani suna son Allah maɗaukin sarki fiye da su. Da anna qurrata ainil mu'mini wa na'imihi fi hubbihi lillahi wa rasulihi aksara mimma siwahu. Yace domin sanyin idanu ga mumini da samun ni'imarsa tana cikin soyayya ga Allah maɗaukin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam, aksara mimma siwahuma, sama da wanda suke sabanin su din, sabanin Allah da manzan Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ya ce law kuyira bainal kufri wa ilqa'ihi fin nari lakhtara an yulqa fin nari wala yakfuru bil azizil ghaffari. Yace bari ma dai shi mumini daga cikin kololuwar imaninsa, da yanzu a zo da shi a ce a bashi zaɓi tsakanin yayi kafirci da kuma tsakanin a jefa shi a cikin wuta, to lallai tabbas zai zaɓi a jefa shi a cikin wuta da a ce ya kafircewa al-azizul Ghaffar, Allah mai gafara wanda yake azizu mabuwayi, al-ghaffar mai gafara. To shi mumini yanda yake tsananin ƙauna Allah subhanahu wataala, da yanzu a bashi zaɓin a ce ko dai a jefa ka wuta ko dai ka kafircewa Allah, to zai zaɓi gwanda a jefa cikin wuta da ya kafircewa Allah subhanahu wataala. Sannan sai yake cewa wa hazihi mahabbatu la nazira laha, ya ce wannan soyayya ba ta da makamanci. Iz hiya taqtadi taqdimul mahbubi ala nafsi wal mali wal waladi. Yace domin me ita wa irin wannan soyayya fa ita take zartar da a gabatar da abin da ake so akan karan kai, ma'ana akan ranka. Zaka gabatar da wancan mahabub din, abin da kake so ka gabatar da shi fiye da ranka da dukiyarka da 'ya'yanka. Wa taqtadi kazalika kamalu zulli wal khudu'i ma'a kamalil hubbi wat ta'zimi wal ijlali. Yace sannan kuma tana sake zartar da abin da yake cikar kankan da kai, ma'ana kaskantar da kai da risinawa da kuma kamala dukkan wata soyayya da girmamawa ga Allah subhanahu wataala. To kaga ya ce wannan irin wannan soyayya ba ta da abin da ya kama da ita, ba wacce ta yi kama da ita, domin soyayya ce ta kwai, ma'ana ta kololuwa, wacce zaka gabatar da wannan abin da kake so din shine Allah subhanahu wataala fiye da yanda kake son ranka.
Fiye da yanda kake son dukiyarka, fiye da yanda kake son 'ya'yanka. Sannan kuma kana gabatar da ita kaiwa matuƙa wajen ƙasƙantar da kai a gare shi, shi Allah subhanahu wataala, da rusunawa da kuma dukkanin wata kamala ta soyayya da girmamawa kana yi a gare shi subhanahu wataala. Sannan sai ya ce wa fi sahihain, ya zo a cikin as-sahihain, ma'ana sahihain Bukhari da Muslim, a cikin hadisin min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an, cikin hadisin Anas dan Malik kamar yadda Bukhari ya kawo cikin Kitabul Iman da kuma Muslim shi ma a cikin Kitabul Iman. Shi wancan babu halawatul iman kenan shi Bukhari, shi kuma Muslim Kitabul Iman babu bayanu kisalu, ma'ana kisali man ittasafa biha wajada halawatul iman. Ya kawo babu bayani kisalin man ittasafa biha wajada halawatul iman, babun da ya kawo na bayanin wasu ɗabi'u duk wanda ya sifanta da su zai samu zaƙin imani. To a cikin wannan sahihain ɗin hadisin Anas dan Malik radiyallahu an qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin sa zai samu zaƙin imani da su waɗannan abubuwa ɗin. Na farko, man kana wa rasuluhu, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Wanda ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da duk wasu wanda suke saɓanin su. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a, kuma ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillahi, baya son shi sai saboda Allah, saboda yana biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son Allah, yana son annabi, yake son shi. Na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri, sannan kuma ya ji yana ƙin ya koma a cikin kafirci ba da an anqazahu Allahu minhu, bayan Allah ya tsamo shi daga cikinsa shi wannan kafircin. Kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda yake ƙin a jefa shi a cikin wuta, haka zai dinga jin ƙyamar kafirci bayan ya fita daga kafirci, ko kuma Allah ya zaɓe shi a cikin musulmai ya dinga jin ƙyamar wannan kafircin kamar yadda yake ƙyamar a jefa shi a cikin wuta a ƙona shi. To haka zai dinga jin wannan. To kaga da waɗannan abubuwa guda uku mumini zai samu ɗanɗanon imani da wannan zaƙin imanin. Na farko, gabatar da soyayya Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan wani wanda kake so a duniya. La yu'min ahadukum, a cikin wani hadisin, hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, imanin ɗayan ku baya cika, ɗaya daga cikin ku ba zai taɓa samun imani ba har sai na kasance ahabba ilaihi, ni nafi soyuwa a gare shi. Me ni nafi soyuwa a gare shi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in, fiye da ƴaƴansa da mahaifansa da kuma mutane baki ɗaya. Sai ka gabatar da wannan. To na farko, idan mutum yana so ya samu wannan halawatul iman ɗin, zaƙin imani, cikan imani, ɗanɗanon imani, ya gabatar da soyayya Allah subhanahu wata'ala da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk wani wanda yake saɓanin su. Na biyun shi kuma shine ya so mutum, duk wani wanda zaka so ka yi mu'amala da shi ko ka so shi ka ƙaunace shi, ba ka son shi ne sai saboda Allah, saboda yanda yake bai kauce wa shari'a Allah da ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, yana biyayya ga Allah da manzon Allah, yana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka kake son shi kake mu'amala da shi. Na ukun shine mutum ya dinga jin kyama ya koma cikin kafirci bayan an tsamo shi daga cikin wannan kafircin, kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta. To waɗannan su ne abubuwan da ake samun wannan zaƙin imani da su, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. Ya ƙulu Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, Shekul Islam Ibn Taimiyya Allah ya masa rahama ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa laisa lil qulubi sururun wala lazzatun tammatun fi mahabbatillahi wat taqarrub ilayhi bima yuhibbuhu.
Wala takun mahabbatuhu illa bil iradi an kulli mahabubin siwahu. Wa hadhihi haqiqatu la ilaha illa Allah. Wa hadhihi millatu Ibrahimul Khalil alayhi salam wa sa'iril anbiya'i wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa laysa lil qulubi sururu, ya ce zukata fa ba su da farin ciki, wala lazzatun ko jin daɗi, ta matun cikakken jin daɗi, illa fi mahabbatillahi, sai a cikin soyayya Allah madaukin sarki, wata qarrubi ilaihi, da neman kusanci zuwa gare shi, bima yuhibbuhu, da abin da yake son shi, wala tumkinu mahabbatuhu, kuma ita wannan soyayyar tasa ba ta tabbatuwa illa bil iradi an kulli mahabubin siwa, sai ta hanyar kau da kai ga dukkan wani wanda ake so saɓanin shi Allah subhanahu ta'ala. Wa hazihi haqiqatu la ilaha illallah, ya ce wannan fa ita ce haƙiƙanin kalmar nan ta la ilaha illallah. Wa hazihi millatu Ibrahimul Khalil alaihi salam, ya ce kuma wannan shine tafarkin Annabi Ibrahim badaɗayan Allah alaihi salatu wassalam, wasa'iril anbiya, da dukkanin annabawa ma, wal mursalina, da manzanni. Salawatullahi wa salamuhu, tsira ma'ana salatin Allah kenan, tsira da aminci, alaihim ajma'in, ya tabbata a gare su baki ɗaya. Kaga wannan magana ce mai kyau da ya faɗa, dukkanin zukata fa ba za su taɓa samun farin ciki da jin daɗi, cikakken jin daɗi ba, sai a cikin soyayya Allah da neman kusanci zuwa gare shi da abin da yake so. Kuma wannan soyayyar ba za ta tabbata ba, a same ta ta tabbata a cikin zuciyar da jin daɗin da farin cikin, sai ta hanyar kau da kai da nesanta dukkan wani wanda ake so saɓanin shi Allah ɗin maɗaukakin sarki. Wannan shine haƙiƙanin la ilaha illallah. Wa min thamma fa kalimatu tauhid nafiyun lil andad allati tu'badu ma'a Allah aw min dunihi. Yace haka ma dai bugu da ƙari cewa kalmar tauhidi shine ake kore dukkanin wasu kishiyoyi waɗanda ake bauta musu tare da Allah maɗaukin sarki, ko kuma saɓanin shi Allah maɗaukin sarki ana bauta musu. Wa ifradullahi tabaraka wa ta'ala wahdahu bil ibadatil khalisa, ya ce da kuma kadaita Allah maɗaukin sarki shi kadai da bauta wacce take tsaftatacciya, tsantsar bauta, bi rukunaiha, da ɓangarorin nan nata guda biyu, min kamalil zulli ma'a kamalil hubbi lahu wahdahu jalla wa ala, da abin da yake kamalar ƙasƙanta a gare shi shi Allah maɗaukin sarki, da kuma kamalar abin da yake soyayya, cikar dukkanin so a gare shi shi kaɗai jalla wa'ala maɗaukin sarki. To wannan shine abin da ake nufi da ibada da kuma kalma ta tauhidi, a kore dukkan wasu abubuwa ko halittu da ake bautawa tare da Allah ko kuma ake bauta musu su kaɗai saɓanin Allah, da kaɗai ta Allah ɗin shi kaɗai, da bauta wacce take tsantsar bauta, tsabtatacciyar bauta, da ɓangarorin nan nata guda biyu na cikar nuna ƙasƙanci a gare shi da kuma cikar nuna soyayya a gare shi shi kaɗai maɗaukin sarki. Saniyan, salisan, abu na uku, tunda mun ji na farko da na biyu, to sai aka zo kuma a tsawagitu, gumaka. Wa ɗagutu mushtaqqun min ad-dugyani wa huwa mujawazatul haddi. Yace shi at-tagut an tsago wannan kalma ne daga ad-dughyan, ƙetare iyaka. Wa huwa mujawazatul haddi dai shine dai wannan ƙetare iyaka. Qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Khattab Allah ya yarda da shi yake cewa at-tagutu ash-shaytan, tagutu fa shine shaytan, shaytani, shi ma'anar da ya bashi kenan. Wa qala Malik rahimahullah, Imam Malik Allah ya masa rahama, shi kuma ya ce at-tagutu kullu ma ubida min dunillahi. Kaga yafi kunsar abubuwa da yawa.
Yace shine dukkan wani wanda aka bautawa, duk wani abu da aka bautawa koma bayan Allah, sabanin Allah, to wannan shine dagutu. Kaga ma'anar dagutu kenan a dunkule gaba ɗaya. Duk wani abu da za a bautawa ba Allah ba, to wannan sunansa dagutu. Abinda Imam Malik yake ya ce kenan. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi, Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa yake cewa wasawabu bin alqawli indi fi taguti, ya ce abin da yake daidai na daga zancen da ake magana akan dagutu a wajena ni, abin da yake daidai ma'ana dagutu, inji shi abba mana a Qurtubi kenan a cikin tafsirinsa, sai ya ce annahu kullu zi tughyanin ala Allah fa ubida min dunihi imma bi qaharin minhu liman abadahu wa imma bi da'atin liman abadahu lahu, insanan kana zalikal ma'bud aw shaytanan aw wathanan aw sanaman aw ka'inan ma kana min shay. Qurtubi yake cewa shi wannan dagutun annahu kullu zi dugyani shine dukkanin ma'abocin ƙetare iyaka alallahi ga Allah madaukin sarki, fa ubida min dunillah, aka bauta masa sabanin Allah, duk wani abu da yake zi dughyanin alallah, ƙetare iyaka ne ga Allah madaukin sarki, kuma aka bauta masa sabanin shi Allah din, in ma bi qaharin minhu, ko dai ya zamto da fin ƙarfi daga gare shi, shi wancan wanda ake bauta ya fi ƙarfinka ya zo ya ce ka bauta masa, ko ta hanyar fin ƙarfi bayan da ka iya ka bauta wannan liman abadahu kenan, ga wanda ya bauta masa, ko kuma wa in ma bi da'atin mimman abada lahu, ko kuma ya zamto da biyayya ce ga wanda aka bauta a gare shi, ba tilasta masa aka yi ba, biyayya ce ta sa har ya bauta masa. Insanan kana zalikal ma'budi, ya ce mutum ne wannan abun bautar, duk sunansa wannan ya zama ɗagutu. Duk mutumin da zai zauna a bauta masa da yardarsa, to wannan ya zama ɗagutu. Shi ne ya ce wannan abun bautan mutum ne, aw shaiɗanan ko shaiɗani, aw wasanan aw sanaman ko gunki ko batun mutumi, duk wani abu da yake gunki ko abin da aka sassaka, wannan ya zama ɗagutu. Aw ka'inan ma kana min shay, ya ce ko dukkan wani abu da ya kasance ma dai a duniya da wani zai riƙe shi ya zama to yana bauta masa, to wannan ya shiga ƙarƙashin ma'anar ɗagutu. Shine kaman gunki ko saniya ko wani abu da mutum zai sassaƙa da hannunsa ya zo yana bauta masa. To kaga wannan ita ce ma'ana wacce take aka fassara maka, aka yi maka bayanin wannan ɗagutun yadda za ka fahimta. وقد حده الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى حدا جامعا فقال، shi kuma Imam Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ba da wata iyaka, ya iyakance wannan ɗagutu iyakancewa wacce take jami'an, wacce tattara a tattare ya baka a dunkule. Fakala sai yake cewa a ɗagutu kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ya ce shi fa ɗagutu shine duk abin da bawa zai ƙetare iyaka da shi, min ma'abudin, na daga wani abun bauta ne da zai bautawa, aw matbu'in, ko wani mabiyi, wani mutum da yake bi, aw muta'in, ko wani wanda zai yi wa biyayya, amma a cikin wannan biyayya tasa akwai ƙetare iyaka da bauta masa, akwai kafircewa Allah da bauta wannan wanda yake wa biyayya din, to ya zama ɗagutu. Yace faɗagutu kulli qaumin, faɗagutu kulli qaumin man yatahakamunahu ilaihi ghairullahi wa rasuli. Yace gunkin kowanne mutane, man yatahakamuna ilaihi, su ne waɗanda shine kai wanda suke kai hukunci zuwa gare shi, ghairullahi wa rasuli, wani Allah da manzansa, aw ya abudunahu, ko kuma suke bauta masa min dunillahi, sabanin Allah, aw yattabi'unahu, ko suke bin sa suke masa biyayya, Ala gairi basiratin minallahi, ba tare da wata basira daga Allah maɗaukin sarki ba. Aka ce basira, hujja da fahimta da abinda zaka fahimta daga Allah ko Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai akan jahilci da rashin ilimi suke bin sa. Aw yudi'unahu fi ma la ya'lamuna annahu da'atul lillahi, ko kuma suke masa biyayya a cikin abin da ba su san cewa lallai wannan biyayya ne ga Allah ba. Kawai suna bin sa, abin da ya gaya musu za su bi kawai. Sun fahimci wannan abin, sun san cewa biyayya ne ga Allah ko ba su sani ba. Fa hazihi dawagitul alam iza ta'ammaltaha, ya ce to waɗannan fa su ne gumaka na duniya da ake bautawa idan ka lura da su. Wa ta'ammalta ahwalin nas ma'aha, ya ce kuma ka lura da halayen mutane a tare da su waɗannan gumaka ɗin. Wata amalta ahwalan nasi ma'aha, ka lura da halayen mutane tare da waɗannan gumaka. Ra'aita aktharahum in sarafu an ibadatillahi ila ibadati taguti, zaka ga mafi yawa daga cikin su sun juya, sun karkace daga bautar Allah zuwa bautar gumaka. Wa an tahakumi ila Allahi wa ila rasuli ila tahakumi ila tagut, da kuma neman hukunci ko yin hukunci a mai da hukunci zuwa ga Allah da manzansa, sun canja wannan zuwa neman hukunci zuwa ga gumaka. At-tahakum kenan. Idan aka samu rikici da rashin fahimta ko da neman a raba gaddama, maimakon a ɗauki wannan abin a kai shi ilallahi, littafin Allah kenan, wa ilar rasuli, da zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi sunnarsa kenan, to ba za a yi wannan ba, sai a kai shi zuwa ga gumaka. In aka ce gumaka a ɗagut, abinda mutum ya yarda da shi a matsayin shi ne zai hukunci da shi, ko wani rubutu ne ko wani abu ne da za a ɗauko, wata doka ce saɓanin ta Allah da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zama ɗagut. Wa an da'atihi wa mutaba'ati rasulihi, a canja maimakon a yi masa da'a, au a canja maimakon a yi wa Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a yi masa da'a wa mutaba'ati rasulihi ila da'ati daguti, a yi masa da'a a ƙibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a koma zuwa ga da'a ga wannan gunki din ko gumaka. Da'a da ya kamata a yi ga Allah shine wa an da'atihi, da'a Allah, wa mutaba'ati rasuli, da bin manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai a maida ita ila ta'ati daguti wa mutaba'atihi, zuwa bin yin da'a ga wannan gunkin da bin sa. Wa haula lam yasluku, ya ce wa haula lam yasluku tariqan najina alfaizina min hadhihi al-umma wa humus sahabatu wa man tabi'ahum. Yace to su waɗannan mutane da kuke gani ba su bi tafarkin hanyar wanda suke masu samun tsira da rabauta ba a cikin wannan al'umma, su ne sahabbai radiyallahu anhu. In dai suka bi irin waɗancan hanya, to lallai ba su kama hanya wacce take ta waɗanda za su samu rabauta ba, ko waɗanda suka samu rabauta na wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne na farko sahabbai, wa man tabi'ahum, da wanda suka biyo a bayansu. Wala qasadu qasadahum bal khalafuhum fit dariqi wal qasadi ma'an, ya ce basu nufaci abin da yake abin da suka nufata ba su waɗancan sahabbai da wanda suka biyo a bayansu, bar ma dai sun saba musu ne a cikin wannan hanya ɗin da abin da suke nufata a tare gaba ɗaya. Intaha. Wannan shine maganar Ibn al-Qayyim, Allah masa rahma, a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Kaga ya gaya maka wasu abubuwa wanda idan ana so a samu wannan rabauta da kuma tsira ɗin, sai an bi tafarkin magabata wanda suka shuɗe, sahabbai da wanda suka biyo a bayansu da wanda suka biyo a bayansu. Su ne waɗanda suka samu tsira da rabauta. Me yasa suka samu tsira da rabauta? Saboda me? Nesantar su ga dukkanin wasu abubuwa da ake bautawa saɓanin Allah. Sun tsarkake ibadarsu ga Allah maɗaukin sarki, sun tsarkake, sun taƙaita biyayyarsu ga iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya yi musu umarni.
Na bauta da ibada shi suke bi. Dukkan wani abin da yake saɓanin wannan ba sa biyayya a gare shi, ba sa bin sa. Abin da ya zo na biyayya ga addini da bin addini, suna yin sa ga iya abin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Yace wa ma min nabiyin aw rasulin illa wa qad da'a qaumahu ila al-imani billahi wahdahu. Yace babu wani annabi ko manzo face ya kirawo mutanansa izuwa yin imani da Allah shi kadai, wa ila ibadatillahi wahdahu, da kuma kira izuwa bautar Allah shi kadai, wal kufri bi daguti, da kafircewa dukkanin gumaka, fi jami'i ashkalihi wa suwarihi, a cikin dukkanin yanayikan wannan yanayikan gumakan da surorinsu, allati la tantahi inda haddin, wanda ba su da wani iyaka, a cewa ga iyakar da aka sanya ta wannan gunki din. To dukkan wata sura da za a bullo da ita da yanayi da za a zo da shi a matsayin wannan abun gunki ne, to lallai wannan abun ya tabbata sunansa gunki, ya zama ɗagutu. To dukkan annabawa, wani annabi ko manzo wanda aka turo face sai da ya kirawo mutanensa zuwa yin imani da Allah shi kaɗai, da kuma izuwa bautawa Allah ɗin shi kaɗai, da kafircewa dukkan wasu gumaka a cikin dukkanin yanayikansu da surorin da aka biyo ta wannan gabatar da gumaka ɗin. Faɗagutu lahu fi kulli asirin luga, ya ce shi gunki ko ɗagutun a gare shi a kowanne zamani yana da harshen yaren da ake kiransa da shi. Walahu fi kulli asirin manhajin, ya ce a kuma kowane zamani yana da tafarkin yanda ake bi a yi wannan bauta ɗin. Walahu fi kulli asirin usulubin, ya ce kuma a cikin kowane zamani akwai usuluban da ake bi wajen bautar wannan gunki ɗin. Walahu fi kulli asirin lisanin, ya ce kuma a kowane zamani yana da irin harshen da ake furta wannan gunki ɗin. Bal alfu alfu lisani, ya ce bar ma dai akwai harasa wanda suke dubu so dubu, ma'ana dubu so dubu na wannan harshen, miliyan 1 kenan. Akan samu harasa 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 da yanda ake faɗan cewa ga gunki, ga yanda ake bauta musu, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Kowa da irin yanda yake ɗaukar wannan bautar tasa a kowanne zamani da kuma yanayin da zai fito da irin bautar tasa. Shine magana da yake a nan. Yaqulu a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya masa rahama ya faɗa yake cewa i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama, anna awwala ma faradallahu ala ibn Adam, haƙiƙa farkon abin da Allah ya farlanta akan ɗan Adam shine al-kufra bi tagut, kafircewa gumaka, wal imani billahi, da yin imani da Allah. Wa dalilu qawlu ta'ala, dalili shine faɗin sa madaukin sarki da ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu tagut. Yace haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma wani manzo, mun aika manzo da aka aika shi yana kiran su an i'budullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah ku nisanci dukkanin gumaka. Shine abin da ya fara kiransu na farko. Fa amma sifatul kufri bi dagut, ya ce to amma siffar yanda ake kafircewa wannan gumakan shine bi an ta'ataqi da bi ma'ana budulani ibadatu ghairillahi, shine bi an ta'ataqi da budulani ibadatu ghairillahi, ka kudirta lalacewar bautar wani Allah a cikin zuciyarka, ka kudirta cewa duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba, wannan bauta ce wacce take lalatacciya. Wata turukuha, sannan kuma ka batta, wata bugiduha, sannan ka kyamace ta, ka ƙi wannan bauta ɗin da ake wani Allah. Wa takfuru bi ahliha wa tu'adihim wa ta'adihim, sannan ka kafirce wa ma'abotanta wannan bautar wani Allah ɗin, wa tu'adihim, sannan kuma ka yi ma'ada da su, ma'ana ka ya zamto kana ƙiyayya a gare su, baka tare da su. To wannan shine a kusan abin da aka faɗa. Sannan kuma abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa shine sai yake cewa amma ma'anar imanu billahi, Amma ma'anar imani da Allah, bi an ta'ataqi da anna Allah huwal ilahul ma'budu, ka ƙudurta cewa haƙiƙa shi Allah maɗaukin sarki shine ubangiji wanda yake abun bauta, wahadahu shi kadai, duna man siwa, sabanin duk wani wanda yake, ma'ana sabanin duk wani wanda yake sabanin shi Allah din maɗaukin sarki, shi kadai ake bautawa, duna man siwa, sabanin waninsa. Wa tukhlisu jami'a anwa'il ibada kulli halin lai, ya ce sannan kuma ka tsarkake dukkanin wasu nau'o'in ibada dukkaninsu ga Allah maɗaukin sarki, shine wa tukhlisu jami'a anwa'il ibadati kulli halillahi, ka tsarkake dukkanin nau'o'in ibada, wani duk abin da za a kirawo shi a matsayin ibada ka tsarkake shi zuwa ga Allah shi kaɗai. Wa tanfiha an kulli ma'budin siwa, ka kore ta wannan bauta ɗin ga dukkan wani wanda yake saɓanin Allah. Wa tuhibbu ahlal ikhlas wa tawalihim, ya ce sannan kuma ka so abota ikhlasi, ka jibince su. Wa tabghudu ahlal shirki wa ta'adihim, sannan kuma ka yi ƙiyayya ga ma'abota shirka, kai gaba na mai zamto kana adawa da su. Wa hazihi millatu Ibrahim allati safihahu nafsuhu man ragiba anha, ya ce lallai wannan shine tafarkin Annabi Ibrahim wanda safihahu nafsahu man ragiba anha, ya wawantar da kansa wanda ya kyamaci wannan tafarki din. Wa hadhihi al-uswatu allati akbara Allahu biha fi qawlihi, kuma wannan shine tafarki abun koyi wanda Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin faɗin sa da ya ce laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Haƙiƙa akwai abun koyi mai kyau a tare da ku, abun koyi wanda ya zamto mai kyau a cikin rayuwar Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Idh qalu liqaumihim, yayin da suka ce wa mutanansu masu bautar gumaka, inna bura'a'u minkum, haƙiƙa mu muna barranta da gare ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, da dukkan abubuwan da kuke bautawa saɓanin Allah. Kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, sannan kuma ta fara ta bayyana abin da yake wannan gaba da take tsakanin mu da ku, za mu ci gaba da bayyana ta, al'adawatu wal bagda'u, adawa da ƙiyayya, abadan har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. To idan kuka imani da Allah shi kadai, to sai mu bar waccan adawa da ƙiyayya din, sai mu dawo ƴan uwan juna, sai ya zamto mun janye dukkan wancan abubuwa da muke gabatarwa. Abin da yasa muke bayyana wannan adawa tamu, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal bagda'u, muna bayyanawa tsakanin mu da ku wannan ƙiyayya da gaba ne, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah maɗaukin sarki shi kadai, to sai ya zamto mun janye wannan. Wannan shine a taƙaice, akwai ƙarin bayani za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Rashin tsaro da kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, kare ma mutane, kashe mutane, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.